Gata nan gata nan ku.
Ta zo mu ji ta.
Yau labarinmu kan wata yarinya ce mai suna Bilkisu. Bilkisu tana zaune ne a gidan ƙanwar mahaifiyarta. Bilkisu ba ta da matsala ko kaɗan, kuma yarinyan kirki ce, amma
Amma me?
Ku biyo ni ku sha labari.
Yawwa, na kama ki yanzu nan ba na faɗa ba? Ai na faɗa miki Bilkisu, sai kin faɗa min wanda ya miki ciki a gidan nan.
Anti Saratu, ciki dai, wallahi bani da ciki.
Ki min shiru, baki da ciki, wannan tumbin fa.
Anti Saratu, na rantse da Allah bani da ciki.
Ki rufe min baki na ce miki, kar ki ƙara haɗa ni da Allah ki yi min ƙarya.
Ba ƙarya nake yi ba, anti.
Oke, gaskiya kike faɗa.
Wallahi a bani da ciki.
Sai na miki duka yanzu na a gidan nan a ce ni muguwa ce. To amma yau zan tona miki asiri a gidan nan, kowa ya san halin da kike ciki. Wayo Allah, na shiga uku. Ku zo, ku zo, ku zo, kowa ya zo ya gani Bilkisu dai yau ciki ne da ita a gidan nan.
Ba Saratu, me wani irin hayaniya ne da sassafe? Kin hana mu bacci da safen nan.
Idan na ce wani abu ku ce na wuce gona da iri.
To me kuma Bilkisun tai da safen nan, Saratu?
Ku tambaye ta, ai ga ta nan sai ta faɗa muku ya mata cikin.
To ciki kuma?
Ciki fa.
Kin san abin da yake faɗa kuwa? Bilki ƙaramar yarinya ce, a ina ita ina wani maganar ciki.
Wato kun mayar da ni mahaukaciya, ban ma san abin da nake faɗa ba.
To ke Bilkisu, gaya mana gaskiya, da gaske ne?
Tabɗi jam, wai har yanzu kuna tantama kuke yi?
Ƙwarai kuwa.
Ehe, na shiga uku. Wai har yanzu babu wanda ya yarda da abin da nake faɗa? Ba kwa gani da idon ku gashi nan Bilkisu fa amai take yi.
To idan tana amai sai aka ce miki ciki ne da ita? Rashin lafiya ma fa tana sa mutum ya dinga amai.
Babu wani abu mai kama da rashin lafiya a nan. Bilkisu dai lafiyanta kalau kuma ga nan tana amai. Sai ku ce mun ba ciki ba ne?
Ke dai Saratu kin cika tsanani. In kina shakku ne ki ɗau yarinyar nan ki kai ta asibiti a mata gwaji mana ki gani.
Asibiti fa kika ce?
Eh mana.
Ai abu ɗaya zai sa in kai Bilkisu asibiti bayan ta suma na lakkaɗa mata dukan kawuka a cikin gidan nan a lokacin da ta ki faɗa mu wanda ya mata ciki.
Anti Saratu, wallahi na rantse bani da ciki.
Ki rufe mun baki, ba dai kin fara abin da manya suke yi ba. Ni da ke ne a gidan nan.
Ke Saratu, kar ki doki yarinyar nan dan Allah, ki yi haƙuri.
Ku bani na ce muku
Ki yi haƙuri mana, ke zo nan. Ke kullum ana baki haƙuri amma kamar ziga ki ake yi.
Ko tausaya wa yarinyar nan ba.
To ko ba ku yarda na duki yarinyar nan ba yanzu. Ai gida ɗaya muke zaune ni da ita. Azaba kala kala sai ta sha shi a hannuna a gidan nan.
Anti Saratu, wallahi bani da ciki.
To ai ki zo ki buge ta magani.
Har yanzu ma mutu kike yi.
Sai dai ki haɗa da ni da ita ki duka. Haba mata, ana baki haƙuri amma kamar ziga ki ake yi. Jiya da kika sa yarinya tana kuka akan abin da baki da tabbas, zo mu je.
Don haka makwabta suka ɓoye Bilkisu a gidansu don kada innanta ta kashe ta.
Magociyana, ina kwana?
Ehen, lafiya Saratu?
Ina Bilki take?
Tana ciki. Lafiya dai ko?
Eh, lafiya lau, ina so in kai ta asibiti ne.
Wace irin ƙarya ce wannan?
Na rantse miki da Allah ina son in kai ta asibiti ne. Shawarar da kuka bani ne na yi amfani da ita, shi yasa zan kai ta a mata gwaji.
To na ji, amma zan biyo ku domin kada ki je ki kashe ta a hanya.
Haba dai kuma in kashe ta fa.
Haka dai kika ce sai kin aikata tukunna ki bar mutane cikin bala'i. Kin ga yadda jiya ke ta farfasa kamar wata miya? Dan Allah ba ma son jin Allah ya ji kanwance a gidan nan. Zan biyo ku zuwa asibitin, jira ni je in canja kaya.
To shi kenan. Likita, kana nufin bata da ciki? Ban yadda ba gaskiya.
Madam kenan, kina so da yake nuna mana cewa kin fi mu sanin aikin mu kenan ko?
A'a likita, ba haka ba ne. Yanda dai Balkisu take amai ne jiya, abin sai ka gani. Kamar wadda aka sa wani bututu a makogwaranta, baka ga yanda take amai ba sai wa wa kawai take yi.
Likita.
Na'am.
To wai shin me ke damun yarinyar nan ne?
Yawwa. A gaskiya abin da ke damunta zazzaɓin cizon sauro ne.
Zazzabin cizon sauro?
Kwarai kuwa.
Da zazzaɓin cizon sauro mai tsananin gaske a jikinta. Nurses ma yanzu haka suna shirin dripping ɗinta yanzu haka.
Amma bata nuna alamun rashin lafiya ba kuma?
Saratu, kin tabbata?
Na'am. Haba makauciya, me kike nufi da irin wannan tambayar ko na tabbata? Ni na gaya miki fa, amma kina tambaya na wai ko na tabbata.
Eh mana, ai saboda na san ki ne ai shi yasa kika ji ina tambayar ki.
A'a, ni fa kar ki zo nan ki ja mun bala'i. Me haka? Amma likita, yaya aka yi ta kamu da zazzaɓin cizon sauro?
A to ai wannan tambaya ne da ya kamata a ce ni ne zan miki. Saboda ke kike tare da ita.
A to.
To, na gaya wa Bilkisu ta daina zama a rana, amma ta ƙi, sai rana ya fito tsakiya Bilkisu sai ta fito ta zauna a rana.
Ita ce take fitowa da kanta ko ke ce ke kora ta daga cikin ɗakin ta fito ranar ta zauna?
Ha ya Allah!
Faɗi gaskiya.
Haba maƙauciya, menene haka? Wai me yasa ma kika biyo ni nan ne?
Likita, barka ji in gaya maka.
Okay.
Ita ce fa take koran Bilkisu daga cikin ɗaki. Haka yarinyar nan za ta zauna a cikin rana yawancin lokuta. Mu makwabta fa mu muke ɗaukan yarinyar nan muke ajiyewa a ɗakunan mu. Kuma idan ka tambayi Madam Saratu yanzu, sai ta ce maka tana hukunta yarinyar ne.
Subhanallah.
Wai ji wai hukunci.
Eh, Na kore ta daga gidan, amma ba ce mata ne ta je ta zauna a rana ba.
Hukunci kuma.
Yanzu ba ranar take zama a rana ta kamu da zazzaɓin cizon sauro saboda tsabar zama a rana ba, ai kowa ya ga ba laifina ba ne yanzu.
Wai tsaya, wai wa ya gaya muku cewa rana ce ke haifar da zazzaɓin cizon sauro?
A'a to likita, ba rana ba ce ke haifar da zazzaɓin cizon sauro?
Wallahi kuna da abin dariya, kada ku sani ciki na ma ya fashe. To ku tsaya ku ji, abin da ke haifar da zazzaɓin cizon sauro shine sauran da kansa.
To.
Kun gane? Wato idan sauro ya ciji mai zazzaɓin cizon sauro, sannan ya ciji wani wanda ba shi da zazzaɓin cizon sauro, to wannan mutumin zai kamu da zazzaɓin cizon sauron. To a haka fa ita ma Balkisu ta kamu da malaria.
Ehem, kin gani ba? Kin ga ba ni bace na jawo mata zazzaɓin cizon sauro.
Amma ai kullum ke ce ke korarta daga gida cikin dare, ko ba haka ba ne ba?
Haba Madam Saratu.
Likita, Bilki yarinya ce mai taurin kai, wanda bai sani ba sai ya tunanin Saliha ce.
Amma kuma kin san wani abu?
A'a.
Ko da a ce ita 'yar ta'adda ce, bai dace a ce kina tura ta ga rashin lafiya ba. Ko ke ma yanzu ya za ki ji a ce kin je kin zauna wajen da sauro zai ta cizon ki? Ai kin ga ba a kyauta ba ko? Menene damuwanki dan Allah? Baki san wai zazzaɓin cizon sauro yana iya kashe mutum ba ne, musamman ma ƙananan yara, ko baki san da haka ba?
Kuma likita, Bilki ai ƙaramar yarinya ce.
Ƙarama ce mana. Ah, Madam Saratu, kina ji na ko?
Ina jin ka likita.
Daga yau kada ki ƙara korin Bilkisu daga cikin gida.
To.
Kuma ko da a ce da daddare ne, ko da yamma ne, ko da safe, ko ma dai wani irin lokaci ne. Saboda sauro yana yawo da rana kuma yana yawo da daddare, yana yawo a kowane irin lokaci, musamman ma idan akwai datti a yankunan da kuke.
Amma likita.
Dan Allah ki mun shiru, kada ki mun musu. Gara ma da kika yi ƙoƙarin kawo ta asibiti da wuri, da ban san me zai iya faruwa da ita ba.
A to likita, idan ta ci gaba da korar Bilki daga gida zan zo har inda kake in faɗa maka.
Yawwa, ki tabbatar kin zo kin faɗa min dan Allah, kuma za mu miƙa ta ga 'yan sanda don wannan abun ba za mu bar shi a haka ba.
Haba dai likita, ai abun bai kai haka ba. Dan Allah dan Annabi, ni ba zan ma ƙara koranta ba daga yau insha Allah.
Yawwa, to da ya fi gaskiya a rinka kiyayewa.
To me wannan labarin ya koyar da ku?
Na koya cewa kada ƙananan yara su zauna a waje da daddare don kada sauro ya cije su.
Ke kuma fa?
Na koyi cewa zazzaɓin cizon sauro na iya kashe ƙananan yara.
Daidai, kuma idan yarinya tana amai, me hakan yake nufi?
Wato ba su da lafiya kenan.
Kuma me ya kamata a yi idan mutum yana rashin lafiya?
Sai a kai shi asibiti.
Ku tafa wa kanku.